وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله من أقول يا الله تبارك وتعالى da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 7 ga watan Afril miladiya 2023, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce watan Ramadanan nan wanda shine a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Yan uwa, muna cikin wannan sura, Suratul Mumtahina, wadda take karantar da mu al'amura na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ahkam. Wannan aya da malam ya jata ya sake maimaita ta ne. Aya ta 12 ce, aya wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da mubaya'a ta mata bayan wato ya samu fatawa Makka sallallahu alaihi wasallama. To mata wanda suka musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu mubaya'a da umarnin Allah, kamar yadda jiya karatu aka fara shi, saboda ita wannan aya ta tattaro al'amura da yawa wanda da yawa daga cikin al'umman musulmai suna da ƙishirwar jin yadda wannan al'amari yake. Wannan aya Allah ya kira manzon Allah da girmamawa, ya ayyuhan nabiyyu, kamar yadda karatu ya gabata cewa a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga alhamdulillah zuwa min aljannati wan nasi babu inda Allah ya ce ya Muhammad, amma akwai ya Isa, ya Ibrahim, ya Dawud, ya Yusuf, ko Yusuf a an haza, ko ya Dawud inna ja'alna khalifatan, ko ya Adamu, da sauran dai kira da Allah yake wa kowane annabi. Kuma Allah ya isa, ma'ana ya isa, ya isa ya kira kowane annabi da sunansa zalla, amma saboda Allah ya nuna mana girmamawa a janabi na Sayyidina Muhammadu Rasulullah, sai dai kaji Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Haka zaka ji Allah yana kira manzon Allah da girmamawa, ma'ana kamar ranka ya daɗe, ko your excellency, ko makamantan irin wannan. Wannan shine ya ayyu. Allah ya kira manzon Allah dan nuna mana, ya ce idan mu'minai mata sun zo maka za su yi mubaya'a a gare ka, sun sallama maka ba gudu ba ja da baya, to ga sharadi ya Rasulullah, cewa abin da za a gaya musu kada su yi shirka ga Allah, kada su tara komai da Allah wajen bauta, kuma kada su yi sata, kuma kada su yi zina, kar su kashe ƴaƴayensu, kuma kar su zo da ɗan shigogo su je wani ya lalata da su, su yi ciwa-ciwa su shigar da wannan ɗa na wani da zimmar wato mijinta ne yake da wannan ɗa, kar su kuskura su yaka. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Kada mace ta koye abin da yake cikin ta na ɗan wani ta kai wa ɗan wani saboda kiyaye nasaba. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan wato sharuɗa na mubaya'a an sake gaya wa al'umman mata wanda suke mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar su zo da kirkirar ƙarya na ɗan shigege wanda suka kirkira ta hannayensu da ƙafafuwansu, kuma ka gaya musu ya Rasulullah kar su saba a cikin al'amarinka, cikin umarnin da kake yi da kuma hanin da kake, kar su saba. To idan sun yarda da wannan Ya Rasulullahi, kai cappa da su, ma'ana su ɗau alƙawura, ka nema musu gafara Allah, domin Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya abin da ta bayani kenan, amma akwai bayanai da yawa a cikinta. A Shehul Islam Yusuf Arami a cikin wannan tafsiri, dan kada a manta muna cikin firiya da tafsiri har yanzu, cikin sifilin nan na 6, shafi na 131. Idan muka duba wannan aya, Shehul Islam ya ce hazila ayatu nazalat qabla mubayatin niswa. Wannan aya ta sauka ne kafin ayi mubaya'a da mata. Walakin annabiya ista'malaha fi mubaya'atihinna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wannan aya da umarnin Allah a cikin mubaya'ar mataye. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa mataye imtihani da wannan aya da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi mai daraja mai ci gaba kullum, walal akhiratu khairul laka min al ula. Dukkanin takin har ba wa sakan annabi ya samu darajar da ta fita baya. Haka ake ta yi ila abadil abadi, saboda na daban ne a gurin Allah. Ko ne wata harka da muka yi muka zama ta suna annabi na daban ne. Wannan tarbiyya da jagororinmu suka dora mu akan ganin girman manzo Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah mun gode. Duk wanda ya shiga cikin makaranta irin wannan ta ganin kima sai na Rasulullahi, ha shahu ka samu su'ul adabi ta bakin sa inda ya fahimci makarantar. In ka ji su'ul adabi, to wato daga wani guri ne. Allah ya kare mu. Shi dai Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya nuna girman manzo Allah kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kira shi annabi mai ci gaba, ya ce idan mata sun zo ma, idan ja'akal mu'minatu, idan mu'mine sun zo ma, yubayinaka, za su mubaya da kai, to su mubaya ala Allah shirkina billahi shay'an. A su mubaya kan ba za su shirki, ba za su tara Allah da komai ba, wa abudullah wala tushriku bi shay'an, kamar yadda Allah ya gaya wa maza, to aka gaya matan, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Haka al'amarin yake, kar su tara Allah da komai. Wannan tauhidul kirami ne. Wa abudullah wala tushriku bi shay'an. Akwai wala taj'alu lillahi andadan. Wannan wanda ya shigo cikin islamu kenan. Akwai ahadan wanda yake cikin imanu kenan. Akwai shay'an wanda yake cikin isanu kenan. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an wa akhrajna bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan. Wannan wanda ya shigo cikin islamu kenan. Wa man kana yarju liqa rabbi wa ya'mal amalan salihan wa la yushrik bi rabbi wa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan, wanda yake cikin imani kenan, muqamul iman. Amma muqamul ihsani kuwa, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu wa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. To kaga shay'an din kenan. Wannan wato muqami ne na ihsani, wato kada su tara komai da Allah a cikin bauta. Sannan a gaya musu wala yasrikna, kada su yi sata, wala yaznina, kada su yi zina, wala yaqtulna auladahunna, kar su kashe ƴaƴayensu. Alwa'du alladhi kana taf'aluhu jahiliya, wato binne ƴaƴan nan da jahiliya take yi. Wala ya'tina bi buhtani, kar su zo da kirkirar ƙarya, yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna, wanda suke kirkirar sa tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, kada su saba maka ya Rasulullahi a cikin umarni. Idan sun yadda da haka fa bayyunna, kai mubaya'a da su. Ci gaba, Shehul Islami ya warware wato harshe, ya ci gaba da bayani cewa karatar rasul, wannan ane ma magana a fatahu Makka ne, fatahu Makkata da manzon Allah, Allah ya bashi nasara a Makka a cikin hantsi. Wa almana ulma yattawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatahi wa katabu ha'i. Waɗanda suka yi manzon Allah tuggu da kutun gwila da sharri da niyyar su fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, amma kafin ka ce meye wannan, Allah ya halatta wa manzon Allah ya shigo cikin Makka ya ci Makka da yaƙi. Yace ba a halatta wa wani cin Makka da yaƙi ba sai ni, ni ma din lokacin hantsi ne. Ya shigo, Allah ya bashi nasara. Dama haka Allah tabaraka wa ta'ala yake, Idan ya jarrabi bawa, bawa yayi haƙuri, to sai ga ƙarshen lamari wal aqibatu lil muttaqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin Makka, wanda a lokacin da ya zo Hudaybiya alƙawari suka yi da Larabawa Qurayshawa ya koma, to kuma su suka rore alƙawari kamar yadda karatu ya gabata. Tunda sun warware alƙawari, Bani Khuza'a aka ci mutuncin su, kuma su masu taimakon annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to zai fito ya taimaki Bani Khuza'a, amma ba Qurayshawa za su yi shiri, za su ga zan yaƙe su ne, to da gara a cikakken shiri. Wannan shirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, kuma Allah ya bashi fatawa Makka. Shine abin da Shehu Islam zai tattauna da mu yanzu a nan. Yace farata Rasul sallallahu alaihi wasallama bil jayshi 10,000 Muqatil. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tanaji gwaraza mayaka jarumai sahabban manzon Allah su 10,000 ko su 12,000. Za a ji inda suka zama 12,000, 10,000 wanda ya toro su, an samu ƙarin 2,000 a cikin gayyar masoyansa na garuruwa daga ƙabilu daban-daban. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin littafin nan nasa daga hadisin nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yarda gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a cikin wata irin wannan. Kai hatta fito Makka ta din munasaba ce, a cikin Ramadana akai. Kuma hatta yaƙin Badar da Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla, gobe ne daidai ranar, dan gobe 17 ga wata yaƙin Badar, gobe 17 ga wata, munasaba ce. Ita ba munasaba jujjuyawa take, in baka gane ba ɗayan yau za su nuna ba munasaba. Shi kuma musulunci dama ya yarda da ita tuntuni, domin maimaita azumin da kake da tarawihi da qiyamul laili da ciyarwa da shayarwa da kyauta a Ramadana, haka annabi yake yi. Duk lokacin da ainihin wata Ramadana ya zo, haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin kyauta, yake yin farin ciki, yake ninninkawa a cikin ibadarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da wannan hadisi na Imam Bukhari cewa annabi ya fito a cikin wata Ramadana daga ainihin Madina, tare da shi akwai mutane 10,000. Haka ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Magazi, wato littafi na yaƙe-yaƙen manzon Allah, a babun nan da yake magana akan wato gazuwa ta fito Makka a cikin wata Ramadan. Hadisin a cikin Sahih Muslim hadisi ne mai lamba ta 4276. Ibn Hajar Allah ya kare da gare shi ya faɗa cikin sharhin wannan hadisi, faɗin cewa tare da manzon Allah akwai mutum 10,000 ai daga sauran ƙabilu. Ya zo a cikin mursal na Urwatu dan wato Urwatu wato in a gurin Ibn Ishaq da ainihin ɗan Ais cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ne cikin mutane 12,000. To yaya lamarin yake in an ce 10,000 ko 12,000? A'a, waɗanda suka yi hijira da waɗanda suke mutanen Madina su ne 10,000. Akwai ƙabilar Bani Aslama, akwai ƙabilar Gifar, akwai Muzaina, akwai Juhaina, akwai Bani Sulaimi. Waɗannan su ne in haɗa za su ke 12,000. Haka al'amarin yake a cikin Ikilil, littafi ne da littafi da kiransa Sharafin Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Za a tattara muku wannan bi annal asharata ala mutane 10,000 kharaja biha min al-Madina, ya fito da 10,000 daga cikin Madina, sun matalaka bihar alfan, sannan sai 2,000 suka risku da manzon Allah. Kaga an ce 12,000 ana nufin ga yanda al'amari yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi fito Makka, inda Allah ya ba shi irin wannan fatahi, wato wata wajaha ila Makka, ya tuɗi zuwa Makka ta wasala wadi Fadima, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin da ake kira wato kamar kwari na Fadima. Ba ana nufin Fadima ya saba sunan gurin kenan. Tun kafin Qurayshawa su san Annabi ya fito, domin yaƙi ɗan dabara ne, ba ka iya sakin damar yaƙinka da makamanka da shirinka a gaban maƙiyinka. Annabi ya koya mana dabaru, yana ainihin nuni da gabas amma yamma za shi, yakan iya nuna arewa amma kudu za shi, da makamancin irin wannan, tun kafin Qurayshawa su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Saboda haka sai suka game da Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib. Idan masu bibiya, Abbas dan Abdul Muttalib kanan mahaifin manzon Allah ne. Kuma abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, Abbas dan Abdul Muttalib so da yawa idan wato Larabawan Madina sun zo za su yi cappa da manzon Allah, za su yi alƙawari bai aka wato za su yi wannan akaba. To Abbas yana rako annabi, amma a lokacin Abbas bai musulunta ba, kuma gashi yana son manzon Allah. Haka dai Allah yake gabatar da lamarinsa a yanda ya so a lokacin da ya so. Har Abbas kaje yana gaya mutanen Madina, to ku mutanen Madina in ku kun san ba za ku taimaki Muhammadu ba, Muhammadu dan dangi ne, dan asali ne a Makka, kan ku fidda shi daga garinmu ku je ku ki taimaka masa. Mutanen Madina su ce ina, ai mu masoyansa ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Amma da aka zo yaƙin Badar, a lokacin da su waɗannan Qurayshawa suka tura wato ƴan fatakensu, ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. To bayan Abu Sufyan ya zagaya ya gudu ya sha, to amma wasu sun riga sun yi gayya za su fito da ƴaƴansu da matansu da kowa, sai sun zo filin Badar, ma'ana sai sun cika bakancensu. To Abbas yana ciki, kuma da aka zo aka samu nasara, domin an kai kafirai mutum 70 an zuba su a cikin rijiyar Kalibu, an kame mutum 70 sun zama fursunonin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shawarci Sayyidina Abubakar ya za a yi da su. Sayyidina Abubakar ya ba da shawara cewa kowa ya fashi kansa. Manzo Allah ya tambayi Sayyidina Umar ya za a yi da su, ya ce a ko kowa ba shi dan uwansa ya baki shi kawai, ba a buƙatar wato wannan fansa. Amma da ƙarshe Annabi Ibrahim sai ya karɓi shawarar Sayyidina Abubakar, da dai yake Allah tabaraka ta'ala ce da shawarar Sayyidina Umar aka bi, amma an muku abuwa duka gaba ɗaya. Saboda haka cikin fursunonin yaƙi har da Abbas dan Abdul Muttalib an ɗaɗɗaure su cikin dare. Abbas yana nishi, yana nishi har manzo Allah ya ji nishin sa. An ce wasu sahabbai ne suka ji nishin Abbas dan Abdul Muttalib saboda yana da gurjin murya, suka ce a sassauta masa. To annabi sai ya ji Abbas dan Abdul Muttalib ya daina wannan nishi cikin dare, sai ce ya na ji na daina jin nishin Abbas. Suka ce ai sassauta masa aka yi. Ce to duk an sassauta wa sauran fursunoni saboda adalcin manzon Allah. Sai ya ce tunda an sassauta ɗan uwan babana, to duk sauran ma a sassauta musu. To kowa aka zo aka yanka masa kuɗin da zai biya. A taƙaice dai har Abbas ya zo gashi ga manzon Allah, kanan baban manzon Allah ne, amma kuma gashi bai musulunta ba. Zai ce ba kwana sai ka biya. Ya ce to ai ni talaka ne, ba ni da sisin kwabo, ba ni da ko kwabo ko gida ko daji ko ina. Sai manzon Allah yake ce hawa ba kwana, ka manta lokacin da zaka to yaƙin Badar ka zauna da kuɗinka a cikin tukunya, ka zauna da matarka Ummul Fadl, kake cewa za ku je ko ku dawo ko ba za ku dawo ba. Kace idan ku dawo waɗannan kuɗaɗen a hidimta su Fadl da sauransu su kusan take kalmar shahada, domin ya san babu wanda ya san wannan abin sai Allah. To Abbasu ya musulunta, amma sun koma Makka, bai yi hijira ya bi manzon Allah ba. Shine wanda yake ƙarshen yin hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusan shigowa Makka, shine abin da Maulana Shehu Islami wasu Aratul Anami yake so ya gaya ma a nan. Sai suka game da Abbasu dan Abdul Muttalib domin yayi niyya ya yi hijira shi ma ya zo gurin manzon Allah. Waccan fansarsa da aka yi da ya fanshi kansa, ai dawowa ya Makka da zama. To amma ya yanke shawara ya bi manzon Allah Madina. Sai gashi an game da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya baffa na, hakika kai ne ƙarshen masu hijira, domin hijira ta riga ta kare, domin la hijira ta ba'da al-fatih walakin jihadu wa niyya, inji manzon Allah. Yace ka kai ne ƙarshen mai hijira, kamar yadda na zama ni ne ƙarshen annabawa da manzanni, kai ne ƙarshen masu hijira. Wannan kalma ce ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ka nutsu ya kai babbana, fa innaka khatibul muhajirin, kai ƙarshen masu hijira ne, kamar yadda nake ƙarshen annabawa da kuma annabta kanta. Haka ya zo a cikin Kanzul Ummali harafin ayin, Abbasu dan Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, a cikin hadisi na 33,387. Haka ya zo wato ga Ibn Asakir daga Salu dan Sa'ad. Wannan kenan. Mun da cikin tafsiri na fiye da tafsir. Shawar Islam ya ce fa kharaja al-Abbas, sai Abbas ya fito. Da Abbas ya fito bayan ya gama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya gama da Abu Sufyan. Abu Sufyan ne bin Harb ɗin nan wanda yake fafatawa da manzon Allah. Da yake daman dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitu minhum mawadda. Allah ya kusata dandanan ya juya waɗanda suke gaba da ku su koma soyayya. Ba haka na kai.
Domin shi ma Abu Sufyan ya fito. To amma tun da yana fafata da manzo Allah, kada a gamu da shi bai musulunta ba, ya za a yi? Dama kafin manzo Allah ya shigo cikin Makka ya ce duk wanda ya shiga cikin gidan Abba, wato Abu Sufyan ya tsira. Wanda ya shiga cikin gidansa ya kulle bai fito ba ya tsira. Wanda suka shiga cikin harami sun tsira, amma mutum ya fito ce zai fito na fito da manzon Allah, to bai tsira ba. Saboda haka Abbas sai ya tsaya da Abu Sufyan dan Harbu yana ganin tawagar manzon Allah. Kamar yadda kake gani in an zo hawan sallah mu a nan Kano, kaga sarki akwai hakimai kala-kala. Wannan hakimi ya zo ya wuce, wannan hakimi ya zo ya wuce, wannan hakimi ya zo ya wuce. To haka tawagar manzon Allah take. Wannan tawaga su zo su wuce, sai Abbas yayi wa Abu Sufyan wata dabara, sai ya tsayar da shi akan hanyar wucewar tawagogin sabon manzon Allah, sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga wannan tawaga, Abbas yana wannan, wato Abu Sufyan yana wannan ke suwa kenan, yana ce ai wannan mutanen gari kaza kaza kenan. Abin ya gigita Abu Sufyan labarin manzon Allah. Sai ke ce kai Abbas, dan dan uwan nan naka, mulkin nan nasa ya cika duniya. Yace kai ba mulki ba ne, annabta ce. Eh, wannan ai ba mulki ba ne, annabta ce. To saboda haka ya tsayar da Abbas, ya zo da shi inda, saboda haka sai ya ce da Abbas ya lulluɓe fuskarsa, ya zo da shi gurin manzon Allah domin ya nema ko ya musulunta. To ma ya fafata da shi, ya yi ta'adi a Uhudu, ya yi ta'adi a Ahzab da makamantan wannan. Saboda haka sai Abbas ya to da shi ainihin Abu Sufyan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daga nan Abba, wato Abu Sufyan shi ma sai musulunta. Shine abin da Shehul Islam yake faɗa a nan. Shine yake cewa wa atabi ila nabi sallallahu alaihi wasallama fa aslama. Sarkin gari ya musulunta, to talakawa kuma dole su yi. Saboda haka take sai musulunta. Fa wal bija iya Shehul Islam ya kawo nan. Shine wada halar rasul sallallahu alaihi wasallama makkata, annabi ya shiga cikin Makka, fa aslamu jami'an, mutanen Makka suka musulunta. Shikenan sun ƙi abu kuma Allah ya so. Abinda suka kalla a lokacin da suka shiga Darun Nadawa, wa idh yamkuru bikal ladina kafaru ɗin nan, cewa in ma an kora shi wani gari daga baya zai yi ƙarfi ya zo ya ci garin, kuma sun kalla, kuma haka firasa take. Shi maki wani lokaci yana kiyayya ne ta kallon haskenka da aƙibarka, kuma sai ya canka. Haka abin yake. Ai kaga Fir'auna ya canki irin wannan akan lamarin Annabi Musa, ya ta sharri, kuma abin da ya tsorata sai da ya zo. To haka al'amura suke. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Abin da da aka kala na wani an bai zai kaza zai kaza, kuma daga ƙarshe sai ya kai kaza din, saboda maki yana da fikira, kai hasken wani fa nan gaba za a yi karatu. Gashi dai mutanen Makka sun musulunta. Shine Shehul Islam ya faɗa a baitin da muka faɗa ɗazu, wa almana qul ma hi tawafa bi baitihi. Shin sun hana manzon Allah ya kewaye ɗakin Allah a ɗakin Allah bi Makkata, a Makka yawmul fatahi waqata duha'i, a lokacin hantsi Allah ya halatta manzon Allah Makka. Sun majtama'atin nisa'u, sannan sai mata suka tattaru tunda an musulunta. Wannan matayen ba su ne matayen aya wacce da ta wuce waɗanda suka gudu daga Makka ba, jiya mun karanta wannan. A waɗannan matayen mutanen Makka ne suka haɗu suka zo gurin manzon Allah saboda su shiga musulunci, su yi cappa da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya akan dutsen Safa. Ina fata masu tafsirin suna gani. Yawwa, ya tsaya akan dutsen Safa, ya tsayar da Sayyidina Umar a ƙasa, kamar yadda karatu ya gabata kunkura mu dan zuko abin ajiya. Saboda haka manzo Allah yana kan Safa, ya je Sayyidina Umar a ƙasan dutse, sai ya zama na Sayyidina ya ne musu mubaya'a shi manzon Allah, amma da wasiɗa ta Sayyidina Umar. Abinda Sayyidina Umar ya yi musu da umarnin manzon Allah ne yake musu mubaya. Ina fata an fahimta. Kamar da muka faɗa, akwai ilimi mai zurfi a nan wanda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata su fahimta a cikin lamarin mu'amala wajen maganar hannu da mataye. Ba a saki abin iɗilaƙan kowa ya dinga yi ba. Mun yi magana nan jiya. Amma akwai inda kuma in ta kace mai tarkice za a yi. An gane yayi. Ba ta mubaya ba ta gaisawa, duk da mun yi bayani jiya za mu ƙara insha Allah. To sai na Umar ne mubaya da mataye Wanda suke sahabbai da suka musulunta suke canfa da sayyidina Rasulullahi. A wata ruwaya, bari ka ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa Sayyidina Umar din ba ma a wata ruwaya, ko Sayyidina Umar din bai hannu da matayen ba. Mai manzon Allah yayi? Kyalle ya ajiye tsakaninsa da mata, in sun kama kyallen can, shi sai kama ɗaya ɗan ɓangaren, shikenan sun yi cappa da Annabi. An gane? Yawwa, kyalle ya ajiye shine abin da yake magana a nan, wato wani tufafi ne ɗan ƙasar Yemen. Sai idan ya zamana manzo Allah zai mace ta kama wannan ɓangaren, sai Annabi ya kama ɗaya ɓangaren, shikenan shine tabbar da aka yi. Shine fata baya almar'atu rasula sallallahu alaihi wasallama bil imsaki bi hadha thawbi. Sai wato mace ce tabba da manzon Allah in ta kama wannan tufafi allazi fi yadi rasuli sallallahu alaihi wasallama, tilka musafahatuha. Wannan shine hannu da ita, kamar ta kama igiya a can gefe, ya kama igiya a wannan gefe, ko ya kama wannan kyalle a gefe, ta kama wannan kyalle. Wannan shine hannun manzon Allah da mata. Kyalle suka kama, ba hannun manzon Allah ba. An gane? Amma Rasul sallallahu alaihi wasallama fama safaha ajnabiyatan qattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba hannu da wata mace ba da dai. Saboda haka al'umma, musamman jagorori na addini, su yi taka tsantsan wajen kama hannun mata ba da ba nasu ba. In matarka ce kama hannunta, dama ai halace gare ka, kwa tafa, kwa ya hannu, kwa komai. Amma da ba matarka ba, ba baiwarka ba, to wannan akwai taka tsantsan a ciki, kamar da yadda aka fito da mas'aloli din za a ji insha Allah. Shine Shehu Salam ya ce la fil mubaya'ati wala fi ghairiha. Kai, ba ma a mubaya'a ba ko ma a wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hannu da mace ba inda shi ne. Shine ma amsaka sallallahu alaihi wasallam ya damra'atin, Annabi bai kama hannun wata mace ba, la yamliku, matakar bai mallake ta ba, ba matarsa bace, ba baiwarsa ba. Domin abu biyu ne suke sawa mutum ya taba jikin mace ya talazzuzi da ita, inda Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aaduna. Su mu'minai suna kare sha'awarsu sai dai ga matayensu ko bayinsu, bi kenan. Amma wanda ya nemi ɓangare na uku, to irin su ne masu shishigi, Allah ya kare mu. Saboda haka ya ce ma amsaka sallallahu alaihi wasallam da mar'atul la yamliku ismataha, wanda bai mallake igiyar aurenta ba, ta laqi Allah, har dai manzo Allah ya game da Allah. Walakin sai dai wa kafa ala jabal Safa, ya tsaya akan dutsen Safa, wa kafa Umar, ya tsaya da Sayyidina Umar wato a ƙasan dutsen. Wasa iza baya timratun safaha Umar bi amri Rasul sallallahu alaihi wasallam. An dawo wacce magana sai tsaye ta farko. Yawa, abu ne wanda yake da akwalai, daman dai mutum in yi riko da malamai to sai ya tsira. Saboda haka maza Allah ya tsayar da Sayyidina Umar a ƙasa. Idan mace ta zo ta yi mubaya'a da Sayyidina Umar, to ta yi mubaya'a da manzon Allah. Sai ya ce bi amrin rasuli, amma fa da umarnin manzon Allah, ba wai gaba gadi Sayyidina Umar ya ba. A me sunnar Manzon Allah? Abin da ake kira sunnar Manzon Allah, fi'lun aw amrun aw sukutun, ko ba haka ba? Fi'luhu, amruhu, sukutuhu. Sukut shine taqrirat. In annabi aka yi abu a gaban sa ya shiru, to shikenan, tunda annabi ya shiru, Allah ya buga abun su tambi. Dan shi aka turo da shari'a. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi abun ya inganta, baka da ta cewa zuciyarka sai ta karɓa. To da umarnin manzo Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Shehu Islam ya ce ar-rasulu, shi manzon Allah da bai hannu da mata ya ba, jalilul qadri, annabi mutum ne mai kwarjini, mai girma, bahiyun muhibbun, bahiyun muhibbun lam tu'ayinu muqalatun min an-nas illa shafaha ar-ruh wal hubbu. Ji shi Alfazazi, shi annabi mutum ne mai kwarjini, ido ba zai ga manzon Allah ba sai ya ji tsoro, kuma ga soyayya, kana ƙauna kuma kana tsoron ka ƙara. To saboda haka Annabi jalilul qadri ne a bisa wato martaban nan madaukakiya. Annabi sai takatsantsan ya kare kansa daga yin Hannu da mataye. Walakin bi amrihi li Umar, amma umarta sai na Umar ya hannu da su matayen. To anan ne malamai za su faɗi ta cewa kuma ai maza Allah ya umarni ko? So tunda ai haka a kazal ulama jawaza musafahatul ajnabiyyati, sai malamai suka fahimci cewa ashe ya halatta a iya yin hannu da mace ajnabiyya wacce bata wato ba muharramaka ba. Ga hadisi nan shi ma, wato ba a kwai sai da zakara kenan ko? Kada a yi kwai a cikin musulunci, kada a yi kwai a cikin shari'a sai da zakara, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba na kwai na sai da zakara. To ba ma faɗa sai da faɗin Allah da manzon Allah. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi, lafazin ma gashi ne Imam Bukhari anan daga Muhammad bin Muslim yake cewa Urwatu ya bani labari, Urwatu dan Zubairu kenan, cewa ita sayyida Aisha Allah ya kare yadda gare ta, matan nan ta Annabi Muhammadu, ta bai wa Urwatu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lamarin yi wa mata imtihani ko mubaya'a ga waɗanda suke hijiran nan daga muminai mataye, da wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka mu'minatu yubayyinaka ɗinnan, wannan aya da muke cikin ta a yanzu mu yanzu har zuwa ƙarshen Gafurur Rahim. Urwatu yace sai da Aisha ta ce faman aqarra bi hadha shart, duk matar da ta yarda da sharɗin da aka bata guda shida ɗin nan daga mataye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je kawai na yi miki mubaya. In dai mace tace ta yarda, kaga ba ma sai dan Umar da wurin, ba ma igiyar da baki zai gaya musu, idan mace tace ta yarda a waɗannan matakai guda shida, kada su yi shirka, kada su yi zina, kada su yi sata, kada su zo da kirkira, kada su duk wannan da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na yi miki mubaya, kada baya a tuƙi, na yi miki mubaya. Sai ta ce kalaman, a zance, ta ce wala wallahi, bari in gaya muku, na rantse da Allah, ji sai da Aisha, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse muku ma Masari yad'u ya damra'atin, hannun Annabi bai taɓa kama hannun mace ba da ɗai a wajen mubaya. Eh, wato da magana yake musu mubaya, kawai ce ya yi miki mubaya. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabun tafsirul Qur'ani, babin nan da ya fitar da iza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, lambar hadisi 4891. Ga hadisi nan na Imam Muslim a cikin kitabul Imara, babin nan na haƙiƙanin yaya ake mubaya'a, ya ake bai'a da mata, cikin sai Muslim hadisin 3470 daidai. Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin hadisin yake cewa Abu Dawud ya rawaita hadisi a cikin Marasil daga Sha'abi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya mubaya'a da mata ya zo da wani gwado wanda yake wato na auduga, sai Annabi ya ajiye wannan a gwado, wato kudiri na Qatar, wato kaman ƙasar Qatar kenan da ake faɗa. In an ce Qatar, wato kaman wani yanki ne na Qatar, to mu Qatar muke cewa. To wannan gwadon anan aka saka shi, sai Annabi ya ajiye wannan gwado. Shi Annabi ya ce la usafihu nisa'a, ni ba zan yi hannu da mata ba. A hadisin da aka samu daga Abdurrazzaq daga hanyar Ibrahim an-Nakhai, hadisi ne mursali irin wannan. Haka nan hadisin da aka samu daga Sa'id dan Mansur ta hanyar Qais bin Abi Hazim, haka hadisin yazo. Yake faɗa a wani guri daban a cikin sharhin irin wannan hadisi ne wanda Imam Tabarani ya fitar da shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mubaya'a ne ta hannun Sayyidina Umar. An sake komawa kenan. Imam Al-Qurtubi ya faɗa yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mubaya'a da mataye ne amma a hanyar tufafi, wato kamar yadda aka faɗa kyalle kenan. Annabi yana sharaɗanta musu irin abin da ya sharaɗanta musu. Wakila lamma faraga min mubayatir rijali, an ce da ya gama mubaya'a da maza sai ya tsaya a kansa ba, sai na Umar yana ƙasa. Shine dai abin da aka kawo ake kawo ƙara kawo hujjoji a nan. Sai na Umar ya yi hannu da su, haka Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa juz'i na 18 shafi na 71 kamar yadda yake a nan. Dama ita magana ce, magana Sai malamai da wani abin da ya gani a cikin shari'a ka tuntuɓi malamai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi wa yas'al ulama'a wa yaqtadi bil mutabbi'ina li sunnati Muhammadin. Haka tun farkon mai ahlar ya gaya, kar ka je ka fada cikin wani abu dan sha'awa ko dan burga ko dan wani abu, a'a, ka tambayi malamai, dan al ulama'u warasatul anbiya. Wa bihi akaza Abu Hanifa. To anan Abu Hanifa ya ɗauki fatawarsa mai mazhaba, na ba ta fahimta kamar da muka faɗa jiya. Abu Hanifa anan ya fahimta tunda annabi ya yi umarni ga Sayyidina Umar ya yi mubaya'a da mata, to Abu Hanifa ya yi riko anan shi Abu Hanifa. Wa kana Umar yubayi'uhunna bi amri Rasul sallallahu alaihi wasallam wa rasul yaktabiruhunna, annabi yana wato musu imtihani da wannan aya cewa kada ku yi sata, kar ku tara Allah da komai. To a cikin waɗanda ake wa mubaya'a ɗin nan, Allah mai hikima kuma Allah yayi gaskiya da yake cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitu minhum mawadda. Ka kalli waɗanda suke gaba da manzon Allah irin su Abu Sufyan da matarsa Hindu, wanda ita Hindu tana gaba da manzon Allah ne bayan a lokacin bata musulunta ba, amma a Badar ai akwai babanta wato Utuba, ai a yaƙin Badar aka gama da shi. Wannan abin ne ta sa shi Abu Sufyan ma ya ce ya daina wanka, ya daina wanki, ya daina aski, dole sai ya ɗau fansa in shekara ta dawo, inda za a haɗa Uhud kenan. Ita kuma Hindu ɗin nan ‘yar Utuba matar Abu Sufyan ce, ita ma ta ɗau alƙawari yanda aka yi raga-raga da mutanen garinsu kafirai, in shekara ta zo sai sun zo sun fara manzon Allah a Uhud. Har ta ɗau hayar wani mutum wanda ake kiransa Wahashi, idan ba a manta ba a cikin sira. Wannan Wahashi wani irin maharbi ne mai seti wanda ba ya cika kuskurewa ba a cikin abin da ya niyya zai harba. Ta ɗau jingarsa, ta ɗau alƙawari za ta bashi duk abin da za ta bashi na girmamawa, cewa in dai ya farwa ɗan uwan manzon Allah, babban manzon Allah Hamza kenan. Wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa shabaha abahan nas fakhrun musannadu. To Hamza Asadullahi ɗan uwan manzon Allah tace lalle duk yanda Wahashi zai yi yayi ƙoƙari ya sa ya kashe Sayyidina Hamza. Kuma hakan aka yi. Wahashin nan shi ya zo da mashi ya bagarar da Sayyidina Hamza, ya jefa masa mashi. Sayyidina Hamza sai da ya shahada. Kuma ta sa aka farka cikin Sayyidina Hamza, aka ɗauko hantar Sayyidina Hamza ta gatsa, ta ce buƙatar ta biya, abinda aka yi babanta ta rama. To amma kuma Allah ya ce asallahu an yajala, saboda Allah ya nuna ma bayi fa din nasa ne, bayi din nasa ne. Duk laifin da bawa yayi ƙarshe kana gani kamar ɗan wuta ne, daidai da take sai kuma na Allah. Wani kuma na Allah ne, amma daidai take sai kuma sharri. Allah ya kare mu. Annabi ya faɗi wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummi. Ai a cikin wannan hadisi ya nuna la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zaras wa yazqu alayhi kitab wa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Ai kuma zalla shi wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zara fa yazqu alayhi kitab wa ya'malu bi amali ahli al-jannati fa yadkhulaha, kam au kama qala alayhi salatu wassalam. To irin nan ne asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitu minhum mawadda, wanda duk kuka gabar da su Allah duk yake da ya juya wannan gaba kuma ta koma soyayya. Yanzu ka kalli ta'adin da sayyidina da shi Abu Sufyan yau manzon Allah, ka kalli wannan jinga da ita Hindu matar Abu Sufyan yar Utuba yadda ta ɗauki wannan haya ta Wahashi, sai gashi yanzu duk sun zo ga su a musulunci a nan. Ta shi Wahashin ta'adin da ya ba cikin musulunci, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Wahashi ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ina roƙon alfarma ka daina zuwa gaba da gaba da ni, dan in na ganka tuna wannan magana abin da. Amma bayan manzo Allah ya bar duniya, a lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama halifa, jama'a sai dai ku ce mana haƙuri da karatun nan, ba sauri yake ba yanzu ko izini ɗaya bai ba har yanzu da ka gani, sai dai ku ta haƙuri.
Da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya aikin la ilaha illallah. Bayan sayyidina Abubakar ya zama halifar manzon Allah, yaya aka yi? Ai akwai wani mutum tun a zamanin annabi yake kalubalantar annabi. Waye wannan? Shine Musailama. Musailamatul Kazzab hawala kaunuhu sharikan lahu fil amri mahadha tamasduqi wa rabbi hiqul haqa yubtil ziddahu yubtil ziddahu wala sa'a nurul haqqi ala tazandiki. To saboda haka shi wancan Musailama sunansa annabin Bani Yamama, har wasiƙa fa yake turo annabi, min Musailamatu Rasulullahi ila Muhammad Rasulullahi fa alam fa innal araba bayni wa bainaka. Wasiƙa fa yake turo wa ƴan aikensa, kuma yana da sabbin da yake tuntune sai a samu wani ƙwallon shege, amma an san iskancin yake, sai a samu wanda suke biye masa baya. Musailaman nan yana da sahabbai ƴan gani kashe fa har sama da mutum 400. Sanin yadda daga wai Allah ne ya aiko shi. Shi Musailama idan ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallama an karanta masa wasiƙa, zai ce da ɗan aiken, yace kai ba dan ba a kashe ɗan aike ba da an zan sa a kashe ka. Yace amma ka gaya masa daidai da takun setin inda za a caccaka a wato tsabga bulala kenan ba shi da ita. Haka aka yi ta bugawa, ana ta cewa Musailama sai yayi, sai yayi, Rasulullahi fa suke gaya masa. Haka aka yi ta fafatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya za a yaƙe su, kuma Allah tabaraka wataala ya karɓi ran manzon Allah. To sayyidina Abubakar yana hawa aka ci gaba, saboda ita mulki kamar da kasan mulki gwamnati continuity ne ko? To shi ma sayyidina Abubakar kawai ya ce abun mamaki wanda ya kashe sayyidina Hamza nan Wahashi, shi ya raga-raga da Musailama, ya yi ɓarna a can kuma ya tuba, ya zo ya yi gyara a nan. Shi mu kaga Wahashi ya yi aiki, ya musulunta. Hindu ga ta nan a gaban manzon Allah, yanzu mu baya da ita za a yi. Kuma mace ce mai fasaha, duk abin da aka tambaye ta dandanan zai ta bada amsa. To kuma Allah ya bata musulunci yanzu. To ga Abu Sufyan, to shikenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sharadin da nake ba ku ku mata, kada ku yi shirka ga Allah. Ba ta yi shiru ba fa, wanda a da a koye ta zo gurin, amma ta kasa shiru, domin tana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ba zai musu abuwa ba a da. Domin lokacin da ta sa aka kashe Sayyidina Hamza, sai da aka yi wa Sayyidina Hamza gunduwa gunduwa 70 aka yi masa. Sayyidina Hamza, manzo Allah ya ce ba zai haƙura ba, kuma ya rantsi. Allah sai ya ce wa in aqamtum fa aqibu misla ma uqibtum. Idan aka yi muku azaba ko aka cuce ku, in za ku rama, ku rama gwargwada yanda aka yi muku. Domin manzo Allah ya ce wallahi duk gunduwar Sayyidina Hamza da aka yi masa a bakacin mutum ɗaya take. Allah ya ce ya haƙuri nawa, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, mun san ranka ya ɓaci. Da ya ce ku saka da abin da aka yi, wala in sabartum, ce amma da ma za ku haƙuri ɗin, da huwa khairul lisabiri, wannan shi yafi alhairi ga masu haƙuri. Manzo Allah ya ce ya haƙura, annabi ya haƙura. Amma kafin haka manzo Allah ya ce in dai an sami ita Hindu ba za a ƙyale ta ba, kuma gashi musulunta, kuma ta zo cikin mata, mata suka shiru, ita ta yi shiru ba ta son ta magana. Amma mun gaya muku mace ce wadda duk abin da aka faɗa galibi sai ta ce abin haka yake, ke da kika zo a ɓoye in an yi magana ba sai kin shiru ba, in annabi ya ce kaza zai ce ai haka abin yake. To shine da manzo Allah ya ce kada ku yi shirka ga Allah. Take bar ma ta san lokacin da take cewa ma a ranar shirka la yati li majalis, take cewa ya Rasulullah, ai in shirka muke ne ba ai ba za mu zo majalisin ka ba. Haka kira ni kuma ta koma. Ba abin da ya kawo mu gurin ka sai dai gudun shirka din. Li'annaka munzu kumta wa anta tarfadu shirka, domin kai tun tanza ka taso halinka mai kyau ne, shirka kake cewa mu daina kuma mun daina. Eh, man arada shirka la ya'ti li majalisika, ai duk wanda yake nufin shirka ai ba zai gurin ka ba ya Rasulullah.
To sai aka annabi ya sake cewa a gaya musu Allah ya ce wala yasriqina. Mata kuna ji, kar ku yi sata. Haka manzo Allah yake gaya musu da nassin Allah. Kada ku yi sata. Kaga har yanzu ita Hindu ta ki shiru. Kala sai ta ce ana wazoji shi wace ya Rasulullahi, wallahi mijina gashi na Abu Sufyana mammako ne da kake ganin sa. Baya ba da abinci ba ne mai kyau. Shine Abu Sufyana, Allah ki rufa mun asiri, ki rufa mun asiri. Wannan a nan kenan. Akwai hadisin kuma da manzo Allah ya ce to idan mammako ne in ya baki abin da yake ya takura muku da iyalai, in baya nan ki dumbuza ku ci ku sha, babu matsala. Anan aka gano cewa idan mutum mammako ne a cikin gidansa ka abin amma lami yake bayarwa, to matarsa ta dumbuza amma a hankali ko a san yawa ruwa gwargwadon yanda za a ci a sha, in ba ta tsoron fitinar saki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa ita Hindu wannan a wancan hadisi. Amma a nan abin da ta ce ana zauji shahihun wakilun, ga Abu Sufyan ya musulunta tunda a majalisi ne na Annabi. Ya ce ya Rasulullahi, mijin nan na da kake ganin sa akwai koro, marowaci ne lamba ɗaya. Wa auladuna kasirun, kuma ƴaƴanmu suna da yawa, wala yu'i minan nafaqati ma yakfi. Gashi nan a gaban ka baya ba mu abin da zai ishe mu, yana da ruwa. Rubbama idza zahaba a akuzu wa azudu bin nafaqat. Da ya Rasulullah, wallahi so da yawa ma in ya bar gida buɗe store ke ɗebi iyayen da zai wadace mu, sai a san yanda za a yi hatta ya shi ba al'aula da har dai yara su koshi. Sai Abu Sufyan yake cewa, sai Abu Sufyan take yake cewa laki ma na yabe, na yabe, ki allake wannan magana, ni yanzu ba sai kin zo kin tona mun asiri ba, duk abin da kika karɓa tun na yabe, da Allah ki rufa mun asiri. To da aka zo wala yazinina, mataki na uku kenan, cewa kada su kuskure su zina. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wala zina, annabi ya ce to Allah ya ce kar ku zina. Ita dai Hindun har yanzu ba ta shiru ba. Sai take tambaye manzo Allah, a wace zinil hurra ya Rasulullah, yanzu ƴar mutunci takan yi zina? Yanzu ƴa ta mutunci ba baiwa ba har takan yi zina? Ai akwai abun mamaki. Ai ba ma zina, mu ƴaƴa ne ƴan daraja. Ai ba ma zina. Ai ƴa ba ta zina sai dai ƴan baiwa ce. Ana kuntu azunnu anna zina la yaqawi illa min al-ima'i. Inji ta sayyida Hindu, yanzu sayyida take ko? Ai ta musulunta. Allah ya ta malam. Yace ai ni ba na tsammanin wato mata suna zina, zina ba ta ruwa sai dai inda ga kuyan ruwayi. Sai na Umar yake cewa na rantse da Allah da zuciyar mata kamar zuciyar Hindu ne da ba a yi zina ba. Kaji wacce ta yaƙi annabi ba. Yanzu kuma rantsewa ake da mata suna da irin zuciyarta da ɓarna ba ta. Sannan umarni na gaba ko sharadi na gaba, wala yaqtulna auladahunna. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kada ku kashe ƴaƴayenku da rai, kar ku kashe ƴaƴayenku mata. Ita Hindu sai ta mamaki ta ce, ya Rasulullahi, mu mace ta ɗau ciki wata 9 ko wata 7 ko sama da haka ko ƙasa da haka, domin akan iya haihuwa a wata 6 a nadiran, wato jiba jiba, a jiba jiba na mata ya akwai a matan duniya akan iya samun wata za ta iya haihuwa a wata 6, amma in ciki bai kai wata 6 ba to dan coge ne wannan. Saboda haka take cewa mace ta yi ciki ta haifi ɗa kuma a ce ta kashe ɗanta. Ya Rasulullahi, rabbainahum sigara, mun mure ne su ƴan ƙananu. Mu abin da za mu faɗa ma Rasulullahi, a Badar ne muka ga kai kasa aka kakkashe su ke da izinin Allah ta kai wannan. Shi ne abin da ke so ta faɗa. Ƙala sai annabi ya ce hazihi Hindu, amma dai wannan matar Hindu ce ko? In ji manzo Allah ce Hindu ce wannan ko? Tunabbiyu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ita ma take da tuna annabi anna hadhihi qa'ilata Hindu, wannan Hindu ce. Hadhihi Hindu bint Utba, ita ce wato yar Utba. Saboda haka wa kanat mimman istasna Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu la yasma'u laha abadan. Da tana daga cikin wanda manzo Allah ya ce ba za a yi mata abuwa ba har abada, to gashi kuma an yi mata abuwa ne. La budda an yaka tara ce dalle sai an kaje ta bakala sai take ta ana Hindu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, wallahi ni ce Hindu, amma dai ya Rasulullah afallahu amma salafa. Ya Rasulullah, Allah ya abuwa ai an wuce wajen ya Rasulullah. Shi afallahu amma salafa. Aji ne dai faɗin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Wa yana aqabtu ɗin kamar yadda yake, wala ya ci na bibutani yaftari hu bayna aydihinna wa arjulihinna, kan su zo da barna ta hannunsu da wato ƙafafunsu. La ya ci na bi waladin wa yansibnahu ila zawji wal waladu min ghairi zawji, shine kan su zo da ɗan shigo. Qalat, sai ta Hindun da har take faɗa, wallahi inna Muhammadan hadha yaɗu ila makarimil akhlaq. Yace wallahi annabi Muhammad dai ni na rantse da Allah kullun kira yake zuwa manya-manyan ɗabi'u, zuwa manya-manyan ɗabi'u. Ai da man ya ce bu'istu liyutamma makarimul akhlaq, shi annabi da kyakkyawan ɗabi'u. Wala ya sinaka fi ma'ruf. Qalat, a nan ma da Hindun har yanzu tace ma ba a ce na gona illa wani yatuna Allah na asiyaka. Tace ai mu zo nan gurin ba niyyar mu kar mu saba ma fi ma'rufin cikin komai abadan har abada. Wallahi la tad'u ila alkhairi wa ila makarim alakhlaq. Wallahi ya rasulullahi alkhairi kike kira zuwa gare shi kuma kana kira zuwa makarim alakhlaq. To haka ya zo a cikin tafsirul Dabari daga Abdullahi dan Abbas, mubayar manzala da yake wa mataye da wato umarnin Sayyidina Umar ne kamar yadda karatu ya gabata, shi ma Dabari ya kawo wannan. Yana cewa wa kana Hindu bint Utba bin Rabi'a allati shaqqat badan Hamza. Wannan tarihin ta ya kawo ita Hindu din, tana faɗar irin waɗannan abubuwa wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan dai Hindu ce, domin mata yaƙin magana suka yi, amma ita da ƙarshe ta zo ta koyi jikinta, amma da ƙarshe da aka gano ta. Wakana ya kafa, amma take cewa yanzu mu an kafa mana ma dokar mubaya'a irin ma abin da mu ji ma an kafa maza irin wannan ba. To ai a barna ta lalata mace ce gaba fiye da namiji. Idan za a yi magana jarumta sai ga Allah yana maganar maza, lamiri kenan. Ana magana iman da lazina amanu wa amilus salihati, to amma matan suna ciki, amma dai lamirin maza ake kawo. An gane ko? Amma a wajen lalata, a ce an yi lalata an yi barna, to namiji ba shi ne gaba ba. Mafi rinjaye mace ce take haddasawa a lalata, mafi rinjaye. Shi za Allah ya ce azaniyatu wazani, nan ita za a sa a gaba saboda jan hankali da kwarkwasa da bari da kaza ko kasuwa, wallahi a sai mun da kaza ka ana da mai sayar da ko kuma ne rage ba, a ɗan rage mun wannan, a ɗan rage wannan, sai ga in kai namiji ne tsula ma tsada zai, amma idan mace ce sai ya rage mata. Shi za ga ko harkar kwandon sabulu ne ko kwalin sabulu ne, garjejen namiji ake sa an sai da sabulu, me za a yi da kai? Eh, masu kamfanin turaren wuta, da Allah, turaren wuta na tsinke, turaren wutan nan da ake sa na tsinke, da Allah hoton maza ake sa, hoton zuwa. To saboda haka kaga Allah yayi gaskiya kenan. To wannan haka ya zuwa nan, kamar yadda ya zo a cikin wannan maganar Tabari, ga hadisin nan dogo ya kawo al'amura da yawa, maganganun ita sai da Hindu za mu kira wata a yanzu. Amma lokacin da take da Abu Sufyana, wallahi yana mana ƙoro, shi kuma Abu Sufyana yana kirma mun asiri, na halatta miki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, ya musu abuwa sallallahu alaihi wasallam. Amma ita a wannan kauli ta zo ta kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai jazabi ya make ta, sai jazabi ya make ta, ta zo ta kama hannun manzon Allah, sai jazabi ya dafa inta. Shine fa qala anti Hindu, ya ce ke Hindu ce. Qala, sai take cewa afallahu amma salafa, ai ya rasulullah, Allah ya yi abuwa a cikin duk abin da aka yi. Wannan dai shine a taƙaice cikin wannan abin da za mu kawo na sharhi. Na gani lokaci yana kallon mu, dole ne mu takaita din da ya sai gobe. Kada mu wuce lokacin da muke tattaunawa da yan uwa. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke zuwa kusa da nesa, Allah ya saka kowa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.